إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah mahalicci, wanda a cikin iyawarsa ne da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda ta yi daidai da 3 ga watan Muharram, sabuwar shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda kuma shi ya yi daidai da 21 ga watan 7 2023. Mu sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan masallaci mai albarka kuma a daidai wannan lokaci saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya ƙaddarce mu da karanta daidai da fassara daidai, ya kuma kare mu daga kurakurai a cikin wannan karatun. Har ila yanzu dai muna cikin Kitabus Salah, kuma muna cikin babe na 15 wanda ke bayani dangane da sallar gawa ko kuma hukunce-hukuncen wato ainihin da suka rataya ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi cikawa, kama tun daga shafe shi har zuwa ya mai sallah da kuma saka shi a cikin kabarinsa. Wanda satin da ya gabata mun yi karatu ne ƙarƙashin sifar wanka, yadda ake wanka. Ina fatan duk wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddarce shi da sauraron abin da muka karanta yana iya fahimtar gwargwado yadda ake wa mamaci wanka idan ya cika. Kuma kamar yadda muka yi ishara akan cewa abin da mai karatu bai gane ba ko mai saurare, sai shi ƙoƙari ya tambayi malamai domin su ƙara fayyace masa wato yadda wannan al'amari yake. Allah ya taimake mu. A yau kuma za mu karanta matsala ta biyu a cikin wannan babe na 15, wanda matsalan nan tana magana ne akan wane ne ya cancanta ya yi magawa sallah. Idan musulmi ya cika ko musulma ta cika, Allah ya karɓi rayuwarta ko Allah ya karɓi rayuwarsa, wane ne daga cikin dangi ko ‘yan uwa ko makusanta ya kamata ya zamo shi ne zai ɗauki nauyin yi mata wanka, musamman idan ya cika wa'yancin sharuɗa da muka yi bayani a farkon karatunmu, cewa ya zamo mai ilimi ne, mai ainihin watan sani ne ga abin da ya shafi hukunce-hukunce na wannan al'amari. To idan ma ‘yan uwa sun cika wannan sharuɗa, akwai wanda shari'a ta zaɓa wanda shi ya kamata ya zamo wanda zai ɗauki nauyin yin wanka ga wanda Allah ya wa cikawa. Shi ne ma ya ce al-mas'alatu thaniya man yatawalla al-ghusla, wanda yake ɗaukan nauyin yi magawa wanka, shi ne babin zai bayani. Wane ne ya kamata ya yi magawa wanka? Muna amfani da hasken nawa? Ok, to. Na kani santan shi. Na'am. Mala ya ce al-afdalu an yatawalla ghasl al-mayyit man huwa a'rafu bi sunnati al-ghusl.
Min athiqati al-amna'i al-udul, wala siyama idha kana min ahlihi wa aqaribihi. Mala ya ce al-afdalu, wanda yafi, an yatawalla ghasl al-mayyit, ya ɗauki nauyin wankan gawa, ya ɗauki ya zamanto shine zai jibinci yi magawa wanka, man huwa a'rafu bi sunnatil ghusl, wanda yake shine mafi sani dangane da sunnar Manzon Allah a cikin sha'anin wanka. An gane ko? Kun ganan ba maganar yawan shekaru ake magana ba, ba maganar shekaru ake magana ba cewa wanda ya tsufa, a'a, manzan mala ya ce wanda ya fi sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sha'anin wanka. Min athiqati, kuma daga cikin amintattu, al'amna'i, masu amana, waɗanda dukkan abin da suka gani a cikin sha'anin gawar da suke wa wanka ba za su bayyana ba. An gane ko? Ba za su kuma tona asirin wanda suke wa wankan ba. Za ka kunji wannan ita ce ƙa'ida. A samu wanda san sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin wanka, sannan kuma ya zama amintacce, kuma ya zama mai cikakkar amana, domin yakan yi ya ga abin da zai gani na ban mamaki ga wannan gawar. To idan ba amana, ba amintacce ne ba, zai iya fallasa ko ya bayyana asirin wannan bawan Allah, wanda yake wannan ya sa maka'idar karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin yi gawa wanka. Sai mana ce al'udul, adillai, masu adalci. Sifa kuma ta adalci shine ya zama mutunan da yake ɗora al'amari a muhallinsa. An gane ko? Mutum ne wanda adili ne, don zai faɗa magana yakan yi adalci, a aikinsa ma zai yi adalci, yakan ɗora al'amari a muhallinsa inda ya dace. Wala siyama idza kana min ahlihi wa aqaribihi, musamman idan mai wannan sifa ya kasance cikin iyalan gidan wanda ya mutu ne, ko kuma makusanta ne daga cikin makusantan wannan gawar. Ina fata an fahimci abin malam ke nufi. Bayan duk ka cika wa'annan ka'idodi, ka san sunnar Manzon Allah a cikin wanka, kuma kai amintacce ne, kuma kai adali ne, to ana son ya zamo daga cikin iyalan mamaci ne ko kuma makusantansa ne. Misali, wataƙila ɗansa ne, wataƙila ƙanansa ne, wataƙila wansa ne, wataƙila jikansa ne, ko kuma abin da ya kama da wannan a cikin watan kusanci ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yawa cikawa. Li'anna alladhi tawalla ghaslahu sallallahu alaihi wa sallam kanu min ahlihi. Malace saboda wa'anda suka ɗauki nauyin wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya cika, wa'anda suka jibinci wankansa sun kasance ne min ahlihi, daga cikin iyalan gidan manzon Allah. Sai mala ya ce ka Ali ibn Abi Talib, kamar sahabin nan shahararre mai suna Ali ibn Abi Talib, wanda yake yana daga cikin ‘ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana danginsa ne, ɗan uwansa ne, wa ghairihi, da waninsa. Suna cewa akwai irin Fadlu, akwai Aqilu, da sauran dai makusanta kusan guda uku da suka zama su ne suka yi ma manzon Allah wanka bayan cikawarsa. Kun ga wayannan masana ne akan sunnar Manzon Allah, amintattu ne, masu amana ne, adillai ne, sannan kuma ƙarawa da ƙarau ‘yan uwansa ne na jini. An gane ko? Wa aulan nasi bi ghaslihi wasiyuhu alladhi awsa an yaghsilahu. Malace wa aulan nasi, mafi cancantan mutane, bi ghaslihi, wajen yi magawa wanka, wanda fi kowa cancanta, Yayi magawa wanka, wasiyuhu allazi awsa an yaghsilahu, shine wasi wanda yawa wasici, wanda ya bar ma wasici cewa in ya mutu yayi mai wanka, in Allah ya mai cikawa yayi mai wanka. An gane ko? To shine yafi cancanta a gayyato shi ya zo yawa wannan gawar wanka. Wane zai rasu ko tun kafin ma ya kamu da rashin lafiya ya bar wasici saboda nagartar wane da kirkin wane da imanin wane da sanin cewa lalle amintacce ne, adili ne, mai imani ne, mai rufe asiri ne, sai ce to idan na rasu na bar wasici cewa wane ya min wanka. Wannan ana wannan, an gane ko? Ina cikin sunnonin Annabi, in kayi kayi daidai. Kuma in ka rasu, muddin shi wannan da kai ma wasicin an sani masanin sunna ne, ya sani, ya san haƙoƙi na wanka, to shine za a fara gayyatowa akan yayi wannan gawa wanka, in ji malam. Shine malam ce wa aulan nasu bi ghaslihi wasiyuhu alladhi awsa an yaghsilahu, wasiyinsa wanda ya yi ma wasici cewa in ya rasu ya wanke shi, shi yafi kowa irin haƙi, shi yafi kowa haƙi. Sawa'un kuma koda ba ɗan gidansu ne ba, koda ba makusancinsa ne ba, koda ba ainihin ɗan uwansa ne na jini ba, in dai shi ne yawa wasici, in dai ya cika wa'ancan sharuɗa cewa adili ne, fiƙa ne, an gane ko, kuma amintacce ne, kuma adili ne, kuma masanin sunna ne, to shine za a gabatar a wurin wannan wankan. Summa abuhu, sannan mahaifinsa. Idan an fahimci lalle tabbar mahaifin nashi ya san sunnar Annabi a cikin sha'anin wanka, kuma yana iya kiyaye haƙoƙi na wanka, to sai a gayyato shi bayan wancan wasiyin nashi. Summa jadduhu, sannan in an nemi uba ba a samu ba, ko kuma akwai shi amma kuma bai cika wa'ancan sharuɗa ba, an gane ko, wataƙila ya tsufa bai san aikin da yake yi ba, tsufa ya kama shi, akwai rauni, ko kuma a'a ya sani amma kuma baya iya ɗawainiya akan yin wannan gawa wanka, to sai a ɗauko jadduhu, kakan wanda ya rasu, uban mahaifinsa ko uban mahaifiyarsa, an gane ko, muddin shi ma ya cika wa'yancan sharuɗa, masani ne, fiƙa ne, amini ne, kuma amintacce ne, adili ne, an gane ko, sai a ce akarmakallahu bismillah. Idan ba a samu kakan nahe ba, summal aqrabu, sannan sai a ainihin jawo makusancinsa, shi ma da sharaɗi ya zamo ya cika wa'yancin sharuɗa, an gane ko, ko da makusanci ne, idan an fahimci bai san sunnar Annabi ba a cikin sha'anin wanka, bai kuma san haƙoƙin wanka ba, sannan kuma ba adali ne ba, wataƙila yana iya mai wanka saboda gigita te da rashin tunaninsa da rashin natsuwarsa ya iya ɗaukar sirrinsa ya bayyana ma wani, to shi ma wannan sai a dakatar da shi, bai cika wa'annan sharuɗa ba, an gane ko? Shine malaka thumma al-aqrabu, sannan mafi kusanci, fal aqrabu, sannan wanda ke bi mai wajen kusanci, kenan sai a samo kanansa wanda suke shaƙiƙinsa ne, ko wansa wanda yake shaƙiƙinsa ne, in babu kuma sai a yi ƙasa a samo ƙanansa wanda ƙila li abbi ne ko li ummi ne ko abin da ya kama da shi, ma'ana wanda suke uba guda ne ko suke uwa guda ne, in dai ya san wa'annan haƙoƙi sai a je to ya je shi wanka. Kaga aiki na masu gawa ne, an gane ko? Ba wai za a ainihin aje gawa ne ba a shiga unguwa ana ta neman wane ne zai ma gawa wanka. Kun taru cikin gida kun kai ku 10 na abu, amma wai kowa bai iya ainihin wannan gawa wanka, sai an tura kilomita 2 ko kilomita 3 a je a ɗauko wani tsoho ko wani dattijo a ɗauko shi ne iya mun gawa wanka. Wannan an wuce wannan lokaci. Allah ya taimake mu. Sai mala ya ce min asabatihi thumma zawu arhamihi, a samo daga cikin danginsa ‘yan uwansa, sannan a samo in ba samu ba a kuma ta ɓangaren watan a abin nan a mafi ainihin watan ɓangaren zumunci, an gane ko, ‘yan uwansa na zumunci sai a ɗauko su ne za a ɗora ma wannan nauyi. Insha Allah ba za a rasa ba, in ba a samu uba ba, ba a samu kaka ba, ya yi a samu ainihin ta ɓangaren kusanci ko ƙane ko ainihin magaji, ko kuma dai wanda yake da Ana zumunta da shi ta ɓangaren zumunci, to sai a ɗauko shi ma a ainihin watan ɗora mai wannan aiki. Kun ga kenan aiki ne wanda ana son wanda kake da alaƙa da shi ta jini shine da ɗauki wannan nauyin wannan aiki. Allah ya taimake mu. Wa yajibu an yatawalla ghasala dhakari ar-rijal, ya zama wajibi wanda zai ɗauki nauyin yi ma namiji wanka ya zama mazaje ne. Idan mutum ne namiji ya rasu, to ya zama waɗanda za su mai wanka mazaje ne ‘yan uwansa. An gane ko? Wal unsa an-nisa'u, idan mace ta rasu kuma sai zaman to waɗanda za su ɗaukar nauyi mata wanka ya zamo an fi son a samu wato ainihin mata ‘yan uwanta. Wajibi ne ma, sai inda abin ya tutura ba a samu ba, to sai a samu kuma ɗan uwanta wanda yake muharraminta ne ya mata wanka. Amma dai abin da an wajibi shine idan namiji ya rasu, mazaje su yi mai wanka, idan mace ta rasu, mata ƴan uwanta su yi mata wanka. An gane ko? Wa yustathna min zalika az-zawjani fa innahu li kulli wahidin minhuma ghasala al-akhar. Balaci amma a cikin wannan bayani na cewa namiji mazaje suwa namiji wanka, mata suwa mace wanka, anan an toge banda ma'aurata guda biyu. An gane ko? Idan matarka ta rasu, to an samu kai mata wanka. Idan ka rasu, matarka tana iya daurewa ta yi haƙuri, tana da yajin rai, in ji Bahaushe ko? Wannan za ta ita labar gawarka ta yi maka wanka, to ya halatta ita ma ta yi maka wanka. Wannan an toge, amma da ba su ba, to ba a son namiji shi wa mace wanka in dai ba mata ta ba. Haka nan ma ba a son mace ta wa namiji wanka in ba mijinta ne ba. Shine ma ce an toge ma'aurata guda biyu, fa innahu li kulli wahidin minhuma ghasala al-akhar, tsakaninsu kowanne yana ma ɗaya wanka. Namiji yana matarsa wanka idan ta rasu, haka nan ma matar tana mijinta wanka idan Allah mai cikawa. An gane ko? Sai dai kun san matan ƙasar nan ko? Allah ko kusa ga haka ba su yi, iyaka su ce tsoro. Allah ko kusa ga haka ba su yi. An gane ko? Sai malace li hadisi Aisha radiyallahu anha, law kuntu istaqbaltu min amri mastadbartu ma ghassala an-nabi sallallahu alaihi wa ma ghassala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghayru nisa'ihi. Yace in ba dan da ya zamanto in ji Aisha ba, wato idan ni huskanci al'amari ba zan jiyo baya ba, to da babu wanda zai wanke gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam face matansa. To amma kuma sai aka samu ƴan uwansa su Aliyu, su Fadlu, su ne suka yi manzon Allah wanka. Kinan zancen da cewa da matan Annabi ne za su mata wanka, to wannan ya nuna kenan mata suna wa mijinsu wanka idan Allah mai cika, kamar yanda namiji kuma yana wa matansa wanka idan Allah masu cikawa. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Aisha, kuma manzon Allah ya ce ma Aisha, law mitti qabli lagasaltuki, inda zaki rasu kafin in rasu ni, lagasaltuki, da ni ne zai miki wanka. Kenan wannan ya nuna namiji yana mata wanka ko bai? Manzon Allah shine mijin Aisha ummul mu'minin, yake ba ta labari cewa da zan mutu, da zaki mutu gabanin in mutu, da ni ne zai miki wanka. Wa kafantuki, kuma in yi miki lifafa. Wa ghasalat Asma'u bint Umais zawjaha Aba Bakr Siddiq. Yace haka nan ma Asma'a bint Umais ta yi wa mijinta wanka Aba Bakr Siddiq. Wayannan duk dalilai ne akan cewa kenan miji na mata ta wanka, mata na miji wanka. Wala yughsalu shahidul ma'arika. Malaci amma wanda yayi shahada a ma'arika, a fagen yaki, ana sara in sara, aka sare shi ko aka halbe shi, yana fagen yaki don daga kalmar shahada, to shi wannan ba a yi mai wanka, tsalkinsa ya isa da shi, matsayinsa da yake gare a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala Ya wuce gaban ma ya nemi a nemi a yi masa wanka. An gane ko? Su kan ba a yi masa wanka, sawa'un maza ne ko mata. Li'anna annabiyya sallallahu alaihi wasallam amara bi qatala Uhud, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umurni da wato ainihin matattun da suka mutu ko waɗanda aka kashe a yaƙin Uhudu, yayi umurni an yudfanu fi thiyabihim, cewa a ɗauko su a turbuɗe su a cikin tufafinsu, ba sa buƙatar sayan lifafa don a yi musu lifafa. An gane ko? Mun san yaƙin Uhud shine yaƙi na biyu a musulunci, wanda a cikinsa ne aka kashe Sayyidina Hamza da sauran manyan sahabbai sama ga mutum 70. Daga cikinsu akwai Mus'ab bin Umair, awwalu rasul rasulullah, farkon manzan manzan Allah wanda ya fara tura a Madina. An gane ko? A bai'atul Aqaba ta farko da kuma ta biyu. Duka wayannan bayan Allah a yaƙin Uhud aka kashe su, da kuma sauran sahabbai masu yawa, wanda mun san irin tarihi ya nuna irin watan girgizar da aka samu a yaƙin Uhud sakamakon saba ma tsari ko umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da umarni inda za a tsaya, kuma ya ba da umarnin cewa duk abin da ya faru kada a sauko daga Jabal Rumman. Sai gashi bisa kaddara Allah, shi dan yayo da waɗanda a saman wannan dutsen, bayan an kori mayaka kafirai sun gudu, sun yi tunanin cewa yaƙi ya ƙare, suka ga ta ana kwasar ganima, shi dan yayo da su suka sauko illa kaɗan daga cikinsu. Ashe makiya sun zagayo ne don su hayo wannan dutsen. Suka hayo a nan fa mai faruwa ko mai abkuwa ya abku, wato aka yi ta kashin ainihin sahabban Annabi a wannan yaƙin. Daga baya kuma Allah ya ba nasara ga sahabban Annabi. To a wannan yaƙi mai tarihi, bayan ƙare yaƙi, ga dokar yaƙi za a ba kowa dama ya je ya kwaso gawawwakinsa ya yi musu aiki irin yadda addinin sai ba da dama. To manzan Allah ya umarci sahabbai da su je su kwaso gawawwaki a can ainihin Uhudu, kuma ya ce in an kwaso su a turbuɗe su a cikin tufafinsu, ba sa buƙatar wato a sai musu lifafa ko kuma a yi musu wanka. Allah ya taimake mu. Shine mala ya ce walam yughassilu, ba a yi musu wanka ba, walam yusalla alaihim, ba a yi musu sallah ba kuma. Haka dan kawai su matsayinsa a wurin Allah ba sa buƙatar komai, ba sa buƙatar wancan wankan da za a yi a tsaftace, a yi lifafa, a yi musu sallah, a yi musu menene, duka wannan wani aiki ne da ake ƙara neman ma mamaci wani matsayi a wurin Allah tabaraka ta'ala. To su ko dukkanin matsayin da ɗan adam ya kamata ya samu a wurin Allah babba na ƙoli, to shine kai shahada. Domin shahidi kawai zai je lahira tun ba a tashi kiyama ba, a gwada mai ni'imomin aljanna, ya shiga cikin ni'imomin aljanna, a bashi ni'imomi, ya yi gurin inda ma za a mayar da shi duniya ya sake irin wannan aikin da ya yi, a kashe shi akan wannan hanyar, ya sake zakkuwa don ya samu irin garaɓasar da ya samu. Shahidi ne kadai zai yi gurin shi dawo duniya ya sake aikata irin aikin da ya yi don ya ƙara samun wannan garaɓasar da yake samu. Don haka shi mutum ne mai matsayi a wurin Allah, ba da buƙatar yana abubuwa. Allah ya gafarta mana. Wa kadhalika la yukaffanu, haka nan ma ba a yi mai lifafa. Wala yusalla alaihi, ba a yi mai sallah, bal yudfanu bi thiyabihi, ana turbude shi, wato ana ainihin saka cikin rame, bi thiyabihi, da tufafinsa. Kama fil hadisi sabiq, kama yadda yake wannan ya gabata a hadisi wanda ya gabata. Wannan kenan. Sai abu na biyu, wasiqatu, wa huwa alwaladu yusqatu min batni ummihi qabla tamamihi. Haka nan ma wato ainihin a abin nan bari ko ake tafi na ko kamar abin nan jinjiri ya faɗo tun lokacin abin nan shekarunsa bai ba ko a watanninsa bai ba, shi ba ce ke tuma bari ko. Eh, to shine malaki ta to shi watan jinjirin da ya faɗo kafin cikar watanninsa na haihuwa, Shine malace qabla tamamihi, gabanin cikar lokacinsa, zakaran kana aw unsa, namiji ko mace, idza balagha arba'ata ashhurin ghusila, idan ya kai a ƙididdiga an lisafa ya kai wata 4, to shikenan za a mai wanka, wa kuffina, kuma za a mai lifafa, wa sulli alaihi, kuma za a mai sallah. An gane ko? Mutane sun sha tambaya, duk da yake wannan matsala ce da malamai musamman na mazhabobi su yi ta maganganu akai, amma dai mafi yawan jamhur sun tafi akan cewa idan ya cika wata 4 kenan dukkanin halittunsa gaba ɗaya sun cika, kamar yadda hadisi annabi ya tabbatar ko cewa a wannan hadisin da yake cewa thumma yu'maru bi arba'i kalmatin ɗin nan, wanda yake cewa idan summa yakunu alaqatan 40 yawman, thumma yakunu mudghatan 40 yawman, thumma yu'maru, har zuwa ƙarshe. Wannan ya nuna wata 4, 40 so uku nawa kenan? Wata 3 kenan ko? Yana jini kwana 40, yana ainihin yana digon mani kwana 40, yana jini kwana 40. Eh, kaga nawa kenan? Wata 4 kenan ko? Sannan daga nan za a ainihin busa mai rayuwa, kamar yadda manzo Allah ya tabbatar. Summa yunfakhu fihi ruh ko? Sannan sai a busa mai rayuwa. Kenan don haka da zarar ya kai a kwana 40, a wata 4, to ya kammala dukkanin halittun a halittarsa gaba ɗaya ta kammala, kuma an ma busa mai rayuwa. Don haka sai malamin suka ce to tunda ya halittarsa ta kammala, to shikenan ya zama ɗan adam mutum. To hakan za a yi mai wanka, za a yi mai lifafa, kuma za a yi mai sallah. An gane ko? Sawa'un ko da bai kuka ba, don a masaman malikiya an ce sai ya koka ko, sai in ya zo duniya kuma ya koka. To amma dai a mafi ƙaulin mafi yawan malamai, ko bai koka ba, muddin ya cika wa'annan watanni guda 4, to ya kammala halittarsa gaba ɗaya, za a mai wanka, za a mai lifafa, kuma za a mai sallah. An gane ko? Shine malai ce li'annahu ba'da arba'ati ashhurin yakunu insanan, domin bayan ya kai wata 4 to zai iya zama wa ɗan adam mutum, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ga idan ya kai wa'annan watanni guda 4, to za a yi mai dukkanin abin da ake wa ɗan adam musulmi idan ya mutu. A yi mai wanka, a yi mai lifafa, sannan kuma a ainihin yi mai sallah, kuma a sa ya cikin kabarinsa. An gane ko? Kabari ake yi kamar yadda ake wa kowa kabari. Ba wai za a kai cikin gida ne ba kawai amma kashi a yi mai rami yadda aka so a jefa shi, saboda ganin cewa abin nan bai abin nan ba, bai koka ba. Ina fatan mun fahimci wannan katun. To wannan shine wato ainihin bayani kan abin da ya shafi wayanda ya kamata su zama su ne za su ɗauki nauyi ko takalihun yi magawa wanka idan Allah ya yi ma musulmi ɗan adam cikawa. Sai mala ya ce al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, hukumu takfinihi wa kayfiyatuhu. Hukuncin waton takfinihi, yi ma ainihin gawa lifafa, yi mai likafami ko sanya mai sutura, wa kaifiyatuhu, da kuma yadda ake mai lifafa. Musammi ne hukuncin? Shin yi ma musulmi lifafa bayan ya rasu sunna ne ko mustahabbi ne, ko kuma menene matsayinsa a shari'a? Mala ce wa takfinuhu wajibun, yi ma musulmi lifafa bayan Allah ya karɓi rayuwarsa da kuma yi mai wanka, to wannan wajibi ne. Ma'ana wani aiki ne wanda idan kuka yi shi za ku samu lada, kuma in ba ku yi ba za ku iya samun zargi a wurin Allah tabaraka ta'ala. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam fil muhrim alladhi waqasathu rahilatuhu wa kaffinuhu fi thawbayhi. Yace saboda maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah yayi umurni, ya umurta sahabbansa dangane da wannan da ya harrama ta aikin hajji, yana tsaye a hilin Arfa, Ya faɗo daga saman dabbarsa, kuma wannan dabbar ta taka ainihin wayansa, wannan ya zamo sanadiyar karɓar rayuwarsa. Allah ya karɓi rayuwarsa, ya rasu a wannan hilin yana mai harama da aikin hajji ko? To a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa kaffinuhu fi thawbayhi, ku yi mai lifafa a cikin tufafinsa da ya harama. Wannan lagen da wannan ainihin izari, wannan maɗaurin, su za a sa a yi mai lifafa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi hukuncinsa ya sha bamban da hukuncin wanda ya yi shahada ko? Wanda ya shahada a fagen yaƙi. Akwai wanda ya shahada a fagen yaƙi, akwai wanda adda alamomin shahada, shi baya cikin wancan bayanin da muka yi. Wanda alamomin shahada ko cikawar ƙwarai ta tabbata akan shi, wannan za a mai dukkan wayancin ayyuka. Amma shi wanda tantagariya a fagen yaƙi ne Allah ya rayuwarsa, to shi adda wancan hukuncin, ba a mai lifafa, ba a mai wanka, ba a mai sallah, haka ɗaya ko za a shi. An gane ko? Shi ko wannan kaga ai wanda duk ya ainihin faɗo a saman dabbarsa a hilin Arfa yana labbaik Allahumma labbaik, kaga dukkanin alamomi na cikawa ta ƙwarai ya tabbata a gare shi. An gane ko? Alamatu husnul khatima, alamomin kyakkyawan cikawa ya tabbata a gare shi. Tunda har manzon Allah ma a hadisin cewa yi fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tayar da shi gobe alqiyama yana ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Domin shi da ya tashi alqiyama ɗaukai ya kai ya tashi ne a fagen Arfa. Tunda dama Annabi ya ce ana tayar da kowane irin bawa akan abin da ya mutu a kansa. To shi ya mutu a wannan hanya, ya mutu ina talbiya a fagen ainihin abin nan, shine aikin hajji, kuma a rana mafi daraja mafi girma a wurin Allah. To za a tayar da shi wannan abin shi ce shi a cikin rayuwarsa, kawai sai ya tashi a talbiya. To saboda hakan ga shi za a yi mai lifafa ne da tufafinsa, kuma sharaɗin lifafarsa shi in za a yi mai ba a sanya turare akan wannan lifafa idan aka yi masa. Wanda kun ga sunna ce in aka wa mutum wanka aka ƙare a sanya mai turare, kuma a sanya ma wannan lifafar tashi turare. To amma shi wanda ya harama da aikin hajji Allah ya karɓi rayuwarsa ba a sanya mai turare. Sai malai ce wal wajibu sitru jami'il badan, abinda an wajibi shine rufe dukkanin jikinsa gaba ɗaya. Fa in lam yujad illa thawbun kathirin, koda ko ba a samu komai ba sai tufafi guntaye waɗanda a gare shi, la yakfi li jami'il badani gudiya ra'suhu wa ju'ila ala rijlaihi shay'un min al-izkhir. Malacce idan ya zamanto an ɗauko lifafar tashi ko kuma tufafin nashi guda biyu an shimfiɗa a matsayin abin da za a mai lifafa, amma kuma sai aka gane cewa ba su rufe dukkanin jikinsa gaba ɗaya. Ƙila ya an kamo an rufe ɓangaren kai, za ka iska ƙila ƙafafu sun bayyana, ƙila dogo ne, an gane ko? In kuma an yi ƙoƙarin rufe ƙafafu, to wataƙila kai zai bayyana ga hili. To ko da hakan tufahi suke, ba a buƙatar wani ƙyalle, ba a buƙatar wani ainihin abin nan, wani abin da za a ƙara a cikin wannan lifafar tashi. Haka nan dai za a yi amfani da ita. Shine mala ce gudiya ra'suhu, sai a rufe kansa kawai, a jawo ta ɓangaren kansa a rufe, ko da ƙahon sun bayyana babu laifi. Idan aka rufe kai, wa ju'ila ala rijlaihi shay'un min al-izhir, sai a sanya kyamre, haki ne kyamre akan kafafunsa ya anzo. An fahimci abin da malam ke nufi ko? Lifafarsa guda biyu, haraminsa guda biyu da aka shimfiɗa a yi mai lifafa da su. Idan an kamo ta ɓangaren kai aka rufe, sai ƙafafu su bayyana. Idan aka kamo ta ɓangaren ƙafafu kuma sai ka yi bayyana. To sai manzo Allah ya ce a rufe kansa, shi ko ƙafafunsa sai a sanya ainihin kyamre kamar haki yanzu da ake amfani da shi a ainihin makabarta. Na'am.
Na mallam, kamar Saudiya mallam, idan an zo da gawa wadda take cikin harama, Mallam, gaba ɗaya in za a masalla ba a bai kanta haka nan buɗe ta.
Eh, haka ake, haka akwai karatun ciki cewa ba a rufe kan wanda yake yayi harama. Liqauli Khabbab, saboda maganar sahabin Annabi Khabbab fi qissati takfini Mus'ab bin Umair, wanda ya zo a cikin kissar yadda aka wa Mus'ab bin Umair wato ainihin lifafa. Wannan bawan Allah Mus'ab bin Umair, malamai sun ba da labari, mutum ne, saurayi ne, ga ƙananan shekaru kuma ga kuɗi ga arziki, ɗan mai kuɗi ne kafin ya musulunta. Ba wani abin da yake jin yana buƙata a duniya na nau'in tufafi ko nau'in abin sawa ko nau'in abin hawa wanda baya iya mallaka. Allah ya karɓe da karɓa da ainihin watan shigowa musulunci. Amma a ƙarshe wannan bawan Allah ya rungumi addini, ya rungumi musulunci, ba abin da a gabansa bayan addini. Kamar yadda muka ce, shine farkon wannan manzon Allah ya fara aikawa a Madina gabanin ma shi manzon Allah ya jira ya je Madina. Kun sani an samu an yi ainihin bai'atul Aqaba guda biyu, akwai na farko, akwai na biyu. Bai'a shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin hijira yana zamowa cikin harami, yana zagayawa cikin harami domin tallar wannan addini na musulunci. Idan ya ga baki sun shigo wajen ziyarar ɗakin Allah, sai ya je yana kiransu zuwa ga addinin musulunci, yana tallata musu wannan addini. Wata rana mutanen Madina sun zo wajen ziyarar Ka'aba, sai manzon Allah ya tunkare su, ya tallata musu wannan addini, ya gitta musu wannan addini. Sai aka samu kusan mutum 13 sun karɓi addini, sun amince da za su yi musulunci. A wannan masallaci manzon Allah suka yi mubaya'a da manzon Allah, suka amince manzon Allah, suka karɓi musulunci. Ya karantar da su tauhidi, kalmar shahada. A ƙarshe kuma ya ce su koma a can garuruwansu a Madina. Don haka za su koma, sai ya kira Mus'ab bin Umair, wannan sarwayin, wannan yaron, ya ce ka je tare da wayannan bayan Allah a Madina, ka karantar da su addini, ka koya musu addini, ka koya musu abin da Allah ya ce a yi, ka zama kai ne je da musulunci a Madina. Da haka Mus'ab bin Umair ya bi su suka tafi, shi ya ci gaba da ainihin karantar da su addini, yana koya musu addini, yana ilmantar da su, har shekara mai zuwa ta sake dawowa. Ko da aka sake dawowa, sai gashi kusan mutum 70 su ma sun taho tare da shi, sun karɓi addini. Sai aka sake yin bai'atul Aqaba as-saniya, ta biyu kenan. Wa'annan bayan Allah mutum 70 suka sake jaddada musulunci ga manzon Allah a sallallahu alaihi wasallam a nan ainihin Kaaba. To wannan bawan Allah Mus'ab bin Umair watan zarumi ne, namiji ne, ya ba musulunci hidima ƙwarai da gaske. Amma a ƙarshe wannan bawan Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa daidai da abin da za a yi mai lifafa bai da shi, zane ɗai gare shi. Allah ya karɓi rayuwarsa, ya yi shahada a yaƙin Uhudu. An je za a mai, za a sanya shi, in an kama zanansa a ruhe mai kai, sai ƙahu su bayyana. In an kamo aka ruhe ƙahu, sai kai ya bayyana. Sai aka aika manzan Allah, aka bayar labarin ga abin da ke faruwa. Sai manzan Allah ce to ku ainihin ruhe mai kansa, ku bar ƙafafunsa, in kun sanya cikin rame, sai ainihin sanya kyamre a ƙafafunsa. Wannan yana nuna mana wa'annan bayan Allah waton da gaske suka yi wannan addini, ba su da komai a rayukansu wallahi bayan musulunci. Mutumin da yake da arziki ya rungumi addini ya koma ya bai da kosisi, kuma ya amince da haka, ya amince da rayuwar shi da tare da manzon Allah ko ba da kosisi, komai ya kare, in dai yana tare da manzon Allah, yana tare da wannan musulunci, ya da wannan, wallahi wannan yana nuna wa'annan bayan Allah sun cancanci a jinjina musu, sun cancanci a girmama su, sun cancanci a ba su kowane irin matsayi a wannan addini. Allah ya gafarta mana. To shine Khabbab yake ba da labari dangane da kissar Mus'ab bin Umair a lokacin da aka zo wajen ainihin watan sanya cikin kabari. Fa amarna annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mai ba labari Khabbab ya ce, sai manzon Allah ya umurce mu an nughdiya ra'sahu, cewa mu rihe kansa, wa an naj'ala ala rijlaihi min al-idkhir, Mu sanya kyamre akan ƙawahunsa. In muka zo muka sanya shi cikin kabari, to mu sanya ainihin kyamre haki irin wannan wanda muke azawa akan ainihin kabarinsa, akan ƙawahunsa. Wala yughatta ra'sul muhrim adh-dhakar. Kaji karatun da Malam Ibrahim yake bayani ko? Ba a ruhe kan wanda yake ya rasu yana mai harma da aikin hajji. In an zo wurin sanya mai lifafa, to ba a ruhe kansa. Don haka in ka zo irin Saudiya, za ka ga mafi yawa da sallar za a yi sallah akan matattu. Da ka ji an ƙara sallar sallah an ce sallu alal amwat, to gawa ce za a wa sallah. Idan ka zo za ka tarar da ga nan ga hili mafi yawan su ba a ruhe ainihin watan kansu, wanda suka yi wannan ainihin abin nan shahada, wanda suka rasu akan wannan hanyar. Wala tukhammiru ra'sahu, wa yakunu dhalika bi sawbin la yasifu al-bashara satiran, wa yajibu an yakuna min malbuthin mithlihi. Mala ya ce ba za a ruhe kansa ba, ba za a ainihin sanya ma kansa komai ba, sannan kuma zai kasance da tufafi la yasifu al-bashara, tufafin da ba sa gwada ainihin watan fatar jikinsa. Ma'ana a sanya kenan abin nan mai kaburi, wannan mafi yawa dai ma ainihin abin nan da mahajjata suke saye, kaga abu ne wanda yake mai kauri wanda ake amfani da shi, ma'ana haramin da suke amfani da shi. To a sanya mai kauri wanda baya ainihin watan gwada jikinsa, wanda baya gwada ainihin watan jikinsa, naman jikinsa. Li'annahu la ijfafa ala al-mayyiti wala ala warathatihi, domin ba a ainihin watan wuce gona da iri ko zalunci akan ainihin watan mamaci, a yi mai abin da bai dace ba saboda watan baya, saboda ya mutu. A'a, a yi mai abin da ya dace. Wasunnatu, malaci abin da as-sunna, wasunnatu takfinu ar-rajuli fi thalathi lifafin bidin. Abinda as-sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, watan yima abin nan wanda ya rasu namiji, a yi mai lifafa guda uku, ma'ana a ɗora shi akan lifafa guda uku. Kuma in son samu ne a samu bidin fari min kuɗinin wanda aka yi daga auduga, a samu ainihin watan yadi fari wanda aka yi daga auduga. Tubsatu ala ba'dha wa yudau alaiha mustalqiyan. Yace idan aka ɗauko kenan, mala ya shiga wajen bayanin sifar yadda za a yi ita wannan lifafar. A samu uku, kuma a samu farare, an gane ko? Sai a shimfiɗa ala ba'dha akan sashen ta, ma'ana a shimfiɗa ɗaya, a ɗora ɗaya, sannan kuma a ɗora ainihin watan matsauri wanda za a ɗora, duk ya zamanto an shimfiɗa su guda uku. Wa yudaw alaiha mustalqiyan, ya zamanto za a ɗora su kuma suna masu haɗe da juna, duka za a shimfiɗa su kuma suna haɗe da juna. Bayan an ɗora su, summa yuraddu ɗarful uliya min aljanib al-aysar ala shaqqihi al-ayman, summa ɗarfuha al-ayman ala al-aysar. In an ɗora su, an shimfiɗa su gaba ɗaya guda uku, na ɗaya an aza shi, an ɗoro na biyu an aza shi, na ukun dama maɗauri ne wanda zai ɗaure daga nan ne watan bakin cibiya abin da ya ƙasa, shine za a ɗora shi ya zamanto shine ƙarshe. Da ya an ɗora shi akan wa'annan lifafa guda uku, sai a fara ɗauko ɓangaren wato ainihin a dama, shine malace sun mai raddu ɗarful uliya min aljanib al-aysar ala shiqqihi al-ayman, sai a ɗauko wancan ɓangaren na hagu sai a ɗora akan damarsa, a ɗauko wancan na dama a ɗora akan hagu, kenan sai a ɗaure shi. An gane ko? An shimfiɗa gawar haka akan wa'annan ababe guda uku. Mun ce na farkon shine watan maɗauri wanda bakin cibiya yake. So da kan da an ɗora shi, sai a ɗauko wancan ɓangaren na ɓangaren hagu, sai a na ɓangaren hagu sai a ɗora ɓangaren dama, sai a ɗauko wancan a haɗe da wancan, sai a ɗaure shi. Kuma in son samu ne a ja shi a ɗaure shi tare da ainihin watan hannayensu guda biyu, a miƙar da su. Shi na da kyau a wurin wankan duka a tabbatar da gaɓoɓinsu gaba ɗaya an miƙar da su, an miƙe su. Domin shi ke sawar idan mamaci ya rasu aka bar shi lokaci mai tsawo, Ba a miƙar da ainihin gaɓoɓinsa ba, sai ya zamanto idan aka zo wurin wanka watan zai bada wahala, kuma ya aka zo wurin lifafa sai ya zamanto ya kasa bada watan ma'ana da ta dace. To amma idan mutum ya rasu, aka tabbatar da rasuwarsa, aka shafe shi, to akwai buƙatar a mimmiƙe dukkanin gaɓoɓinsa gaba ɗaya. An gane ko? Wannan shi da ya ba da dama idan aka zo aka ɗora shi, sai a ɗauko wancan ɓangaren da muka ce na hagu a ɗora akan dama, a ɗauko wancan a ɗora akan hagu. Daga nan sai a ɗaure wannan izari na farko kenan, wannan maɗaurin na farko kenan. Idan aka yi wannan, summa thaniya, sannan haka za a wa na biyu. An gane ko? Za a ɗauko shi ma daga ɓangaren hagu a aza ɓangaren dama, a ɗauko na dama sai a game hagu, shi ma sai a ɗaure shi. Kaga kenan an ɗaure guda biyu kenan ko? Sannan kuma summa thalitha, sannan sai a ɗauko na uku, summa yuj'alu, summa thalitha, sannan na uku shi ma a ɗauko shi yadda an kama na farko haka za a mai na biyu. Kaga kowane an haɗe shi da ɗan uwansa. To yanzu inda ya kamata a ɗaure, dama tun farko za a sanya abin da ake kira za'id, ma'ana wanda za a ɗan ƙara, wanda shine za a ɗaure gaɓoɓin nan guda uku. Shine malace thumma yuj'alu za'idu inda ra'sihi thumma yuqadu, sannan sai a sanya ɗan abin nan da ake ƙarawa, ma'ana ƙyallen da za a ƙara, wanda shine za a ɗaure wannan ƙarin, wanda in an zo za a keta shi a matsayin ƙari. Yace to sai a sanya wannan za'id, wannan ƙarin, sai a ɗaure inda kansa za a sanya can, sai a mirɗa shi, sai a ɗaure. Kaga an ɗaure nan gabat. Sai a dawo kuma wajen ƙafafunsa, dama akwai wannan za'id, akwai wannan ɗan ƙarin da an kai, shi ma sai a mirɗa shi, tunda dama an ɗaure kowanne daga cikinsu, sai a mirɗa shi ma sai a ɗaure shi. Sannan sai a dawo tsakiya, shi ma saboda abin ya tashi tsaye, shi ma sai a ɗaure shi. An gane ko? Wannan abubuwan da ake yi, a yau taggo, a yau wando, a yau mi, a yau riga, duka wannan ba tsari ne ba. Wahal da mutane ma za su yi wurin gabatar da wannan lifafar. Ina fata an fahimci abin da malam ke nufi. Shine malam ce summa yuqadu, sannan sai a daure. Falau kana za'id akthara ju'ila inda qadmaihi, idan wannan ƙarin yana da yawa, to sai a sanya shi can inda ainihin watan duga-dugansa can kenan, wancan kullin da za a daure inda kafunsa. Wanda ke kaga yanzu abin da ake yi, da an zo ma tun da farko za a ɗibe da yawa, za a ɗibe za a ɗaure ya wurin kai, kuma a ɗibe za a ɗaure ya a can ainihin abin nan can wajen ƙafafunsa. To idan ɗaurin da aka yi ya yi tun daga matakin farko, sanda an ka ɗauko wancan na farko aka ɗaure shi, ya samu ɗauri mai kyau, aka taho na biyu shi ma aka ɗauko wancan aka aza hagu, aka ɗauko wannan dama aka aje, aka mirɗe aka gyara, shi ma na uku ya zo, to za ka tarar da ɗaurin guda biyu kawai ya isa. Ɗaurin guda biyu kawai ya isa. Za ga an ɗaure ɓangaren kai, a ga an ɗaure kuma ɓangaren ainihin watan ƙawahu, za ga shi kenan ya isa. Amma abin da ke sawar sai an ɗaure tsakiya, galibin ɗaurin da aka yi tun daga farko ma bai ɗauru ba. Don haka ga gaɓoɓi na tsakiya suna iya shigo, suna iya abin nan. Amma ka dibi yadda mutanen Saudiya suke yi. So za a tsaya inganta aikin, ɗaurin biyu ne kawai ake yi, a ɗaure ɓangaren kai, a ainihin ɗaure ɓangaren abin nan, ɓangaren ƙawahu, haka kawai za a yi. Tun da dama ɗaurin da aka yi tun daga matakin farko da na biyu da na uku sun samu ɗauri mai kyau. Wannan hannayen nashi ba wa samun dama hitowa. Amma muku saboda ba a samun inganta ɗaurin tun daga na farko da na biyu ɗin, to sai ka tarar da in an ka yi dole yana buƙata a ɗaura tsakiya don wa'annan hannuwan da suke hitowa. An gane ko? To wannan ƙarancin inganta abin ne, ko kuma rashin sanin yadda ake mai ya ba da ma'ana mai kyau a shi ɗauru. Amma tun daga ɗaurin izari ɗin, idan aka samu aka ɗaure shi ya miƙe yadda ya kamata, hannun suka miƙe, kuma aka zo ran ɗaurin izarin aka ɗaure da kyau, to hannayen ba su samun damar ɗagawa. Don haka in an zo a ƙarshe aka ɗaure kai, aka ɗaure ƙafafu, shi kenan za ga bai da buƙatar sai ɗaure tsakiya. To amma idan buƙata ta nuna sai an ɗaure tsakiyar kuma saboda gaɓoɓin nashi suna iya hitowa, to kuma wannan sai a ɗaure.
An gane ko? Sai mala ce kadhalika, haka ne, wa yuqadu, za a daure, fa inna dhalika athbatu lil kafan. Mala ce yin hakan ga abi wa'annan matakai da malam ya bayani shine mafi watan samun tabbaci ga wannan watan lifafar. Liqauli Aisha radiyallahu anha, saboda maganar Aisha, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ummul mu'minin, take cewa kuffina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thalathati athwabin bidun sahuliyya jududin yamaniyya laysa fiha qamisun wala imama udrija fiha idrajan. Aisha ummul mu'minin take ba labarin cewa an yi manzon Allah lifafa da ainihin watan tufafi guda uku, kamar da muka ba labari. Kuma wannan tufafin da aka wa manzon Allah lifafa bidun, farare ne. Don haka sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wani kawamin da za a yi fari. Malamai na ganin cewa ma wannan da muke yi ma ba fari ne ba, bai cika farin ba, ya karkata zuwa ga milik, ya karkata zuwa ga ainihin abin nan madara, amma fari ake buƙata mai haske. Manzon Allah ya ce ku riƙa sanya fararen tufafi, wa kaffinu fiha mautakum, kuma in za ku turbe matattunku ku yi musu lifafa da fararen tufafi. To an wa manzon Allah lifafa da tufafi farare sahuliya, watan ainihin made in Sahul, wayanda aka ɗauko daga Sahul. Sahul kuma watan wani gari ne, wata alƙarya ce a cikin Yaman. Shahararru ne a fagen watan ainihin watan ɗinka wa'annan kayan. Ana kiran ainihin garin Sahul. Don haka an ka ce sahuliya, ma'ana ɗinkin Sahul, kama a ce made in China ko made in India misali. Sabi yamaniya kuma na ƙasar Yaman. Laysa fiha qamisun wala imama. A cikin abin da aka wa manzon Allah lifafa babu riga, ba ɗinka mai riga ba, kuma ba ɗinka mai rawani ba. An shigar da su, an shigar da shi a cikin wannan tufafi shigarwa, ma'ana da su aka mai lifafa. Don haka ga sunnar manzon Allah ko ta tabbatar da duk abin da aka wa manzon Allah shine sunna, kuma shine abin da ya zama daidai. Wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce ilbisu min thiyabikumul bayad, ku ɗaura tufafinku, ko ilbisu ko ilbasu min thiyabikumul bayad, ku sanya tufafinku farare, inji manzon Allah. Nan manzon Allah yana nuna mana muhimmancin sanya fararen tufafi. Yace fa innaha min khairi thiyabikum, fararen tufafi suna daga cikin mafi alkhairin tufafinku, mafi fifitan tufafinku, wanda ya kamata ku musulmi ku sanya, inji manzon Allah. Ba a ce dole sai tufafinka sun kasance farare ba, amma nan annabi yana nuna maka muhimmancin fararen tuwahi akan sauran wasu tuwahi wanda ba farare ba. Sai ce kuma wa kaffinu fiha mautakum, kuma ku turbude ko ku yi ainihin matattunku lifafa da fararen tuwahi. Wal untha khamsatu athwabin, mace ta samu ana iya mata ainihin lifafa da tufafi guda biyar, min qutnin idarun wa khimarun wa qamisun wa lafafatayn. Wato za a yi su daga tufafin da aka yi da kuma ainihin auduga, kamar irin wacce kana da maka labari kenan. A yi mata idari, a yi mata ainihin mayahi da riga da kuma lifafa guda biyu. An su hakan ga in kuma haka bai samu ba, a yi waccan kala da aka yi ta ainihin watan guda uku. Wasabiyu fi thawbin wahidin, yaro ƙarami an samu a cikin tufafi ɗaya ma a yi mai lifafa, shi ba sai a mai guda uku ba. An gane ko? Wayubahu fi thalathatin, ya halatta kuma a yi mai da uku. An gane ko? Amma ko tufafi ɗaya aka yi ma yaro irin wanda muka ba da labari, sawa'un ko wanda ya zo da rayuwa ne bayan rayuwarsa ya rasu, ko kuma wanda ya faɗo ne tun gabanin cikar wato ainihin watannin da ya kamata ainihin abin nan a haihe shi. An gane ko? Sai mala ce wasaghiratu, ita kuma yarinya karama, fi qamisin wa lifafataini, akan yi mata riga, an gane ko, da kuma lifafa guda biyu.
A zo a shimfiɗa lifafa guda biyu, sannan kuma a sanya mata wannan rigar, sannan sai a ainihin aiwatar da wa'incan lifafa guda biyu kamar yadda muka ba da labari an yi wa'incan lifafa guda biyu. An gane ko? Wannan shine sifa ta ainihin lifafa. Muna fatan Allah ya taimake mu. Wannan aiki ne da ya kamata idan akwai buƙata ma, wato a yi maka practical, a yi maka aikace ka gani, domin mi? Saboda kulawa ta musamman ga irin wannan aiki. Kamar yadda muka ce, aiki ne wanda ya kamata kowane irin musulmi a kowane gida ya kamata a samu wato wanda yake iya, ko kuma bayan Allah da suke iya gabatar da wa'annan ayyuka a cikin ainihin wato gida, ba sai an koma ana neman wanda zai wannan ba a wani ɓangare. Mas'uliya ce ta musulmi, kowane musulmi ya kamata ya zamo yana iya wannan aiki, saboda takan kama akan kowane irin ɗan adam inda musulmi ne. Lokaci ko? Da wannan zamu tsaya. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarce mu da aiki da abinda muka karanta daidai, wanda kuma muka karanta akan kuskure muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta muna. Muna tawassuli da wannan zaman da muka yi, dukkanin bukatocin mu na alkhairi muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya biya muna. Wa'inda suke barin addu'a daga gare mu, Allah ka sani ba mu iya biyan bukatocin kawunan mu baranta nasu. Allah da namu da nasu gaba ɗaya, Allah ka biya muna. Wa subhanakallahumma ashhadu.